Abun fa ba a cewa komai yadda ake ta tururuwar buɗe shafin sadarwa ta Telegram bayan fashewar Notcoin, ba yaran ba, ba manyan ba. A ranar Alhamis ɗin da ya gabata ne sabon nau'in kuɗin baɗini da ake kira Notcoin ya fashe bayan da manyan kamfanonin masu hada-hadar kuɗin na intanet suka ayyana shi a matsayin kuɗin da za a iya hada-hadarsa, wato exchanger. Notcoin dai ya fashe ne bayan masu mining ɗinsa sun kwashe kimanin watanni 6 suna fama. Hakan ya haifar da mutane suna ta tururuwar shiga manhajar Telegram domin su ma a dama da su a nau'in sabon kuɗin na crypto da ya bayyana, wato TapSwap, wanda shi ma kamar Notcoin ɗin yake. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba. Hakan ya haifar da muhawara a wajen masana, musamman a wajen malaman addinin Musulunci, gami da halasci ko kuma haramcin wannan nau'in kuɗin. A yayin da Sheikh Pantami yake ganin cewa babu laifi ire-iren waɗannan harkokin, duba da cewa zamani ne ya shigo da su. Sheikh Daurawa kuwa yana baina-baina, bai fito ƙarara ya nuna haramci ko kuma halascin harkar crypto ba. Malamai kuwa irin su Bin Usman suna ganin hakan babu kyau kwata-kwata. Bayan ga matsayar malamai, wasu a kafafen sada zumunta su kuma suna ganin wannan wani salo ne kawai na Turawan Yamma na wajen ganin cewa an ƙara mai da matasan Najeriya masu zaman kashe wando a maimakon su kama sana'ar da za a iya gani ainin kamar su noma. To shin ku menene ra'ayinku game da crypto da mining? Kuma kuna cikin masu tururuwar buɗe Telegram domin rungumar sabbin damarmakin da ake samu da crypto da mining? To ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.